Azumin ranar Arfa shi kuma ga wanda bai je aikin hajji ba, to shi ma wata dama ce, wata ganima ce mai girma.
Duk wanda ya je aikin haji, to ƙashin bayan aikin samun aikinsa na wannan shekaran shine samu ranar Arfa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunubi na shekarar da ta shuɗe da kuma shekarar da za ta zo. Allahu akbar.
Da ya kamata yan uwa mu zage dantse. Duk yi abin da za mu yi ya kasance azumin nan na Arafa, ranar Arafa, kar mu sake da shi.
Kyakkyawan tsammani daga Allah subhanahu wataala. A dalilin azumin Arfa Allah yana kankare mutum laifin shekarar da ta gabata da shekarar da take zuwa.
Wannan kasuwanci ne mai riba.
Malamai suka ce wanda yake filin Arfa shi yana da falala guda uku. Falala ta farko yana cikin aikin haji, falala ta biyu yana wunin Arfa, falala ta uku yana filin Arfa. To ta nan dole ya fi wanda bai je ba, amma wanda bai je ba shi ma yana ribata da wunin Arfa a ko ina yake.
To ga wanda ya je aikin haji kuma, shi kuma ibadar da zai yi a wannan lokaci Allah kawai san iya adadin ladanta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance maka aikin da zaka yi ba, kawai ya bar maka abin a buɗe. Wani zai iya azumi, wani zai iya salloli qiyamul laili, wani zai iya sadaka, yana da wadata.
Ashe ana son a kwaɗaitar da mutane azumin ranar Arfa, a zaburar da su, a nuna musu kwaɗayi da alheri da ke cikin yin azumin Arfa. Ka tashi matanka, ka tashi 'ya'yanka, ka tashi iyalanka su yi azumin ranar Arfa saboda ladan da ake samu na azumi a ranar Arfa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ce mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi a wurin Arfa. Kuma mafi girman addu'ar da mutum zai yi babu kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir.
Sannan ka yi fata, ka roƙi Allah, ka sa rai cewa Allah sa rana ta faɗi ranar Arfa tare da zunubanka an kankare su.